To, assalamu alaikum. Zan ci gaba da darasi na akan wato babu ra'ayi a siyasa, rayuwa ce akan cikakkiyar biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don saboda haka mu bi sannu. Waɗanda suke cewa siyasa ra'ayi ne da kuma kiran da ake mana malamai su zo su shiga siyasa ba su da ilimi. To, a wannan darasi zan yi magana akan littattafan shari'a, akan ijtihadi da ikhrajina. Allah ya aiko da manzanni 313 a tsawon lokacin da babu wani wanda ya sani. Ƙur'ani ya bayyana waɗannan shari'o'in. Annabi Adamu alaihi salam, lalle ne a tsaya akan bin dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waɗansu malamai sun yi ta'awili cewa Annabi Adamu alaihi salam motsi ne kurum ya yi, bai ci ko ɗanɗana 'ya'yan itaciya ba. Sauran dokokin su ne ba Allah hakkinsa, hana kisa. Annabi Nuhu alaihi salam akwai ƙarin hana shan jini da kuma cin nama mai jini. Annabi Ibrahim akwai ƙarin kaciya, hanin aure daga ciki guda, rabon gado. Annabi Lutu, jifan masu luwaɗi. Annabi Shu'aibu, cika sikeli da mudu. Annabi Musa, shari'arsa ita ce Allah ya sauwaƙe a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Dawuda da Suleiman, kawo da girman kai da hana zalunci bayyananne. Annabi Isa ɗan Maryama Batulu, Allah ya sauwaƙe waɗansu dokokin da ya ba Annabi Musa alaihi salam. Sai namu jagora. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe wadda aka fi sani da Alƙur'ani da sunnarsa. Wannan littafi mai tsarki na ɗauke da tauhidi, wato gasganta Allah ɗaya ne, da yadda mutane suka rayu da annabawansu da manzanninsu. Littafi ne wanda kowa da kowa zai karanta, ba kurun wani jinsi ba ko ƙabila. Kamar yadda Injila take da dokoki sauƙaƙƙu a kan Attaura, Ƙur'ani na ɗauke da dokoki masu sauƙi a kan Injila. Babu bambancin dokoki a littattafan Allah, face dai kurun zaɓi ne da rahamarsa. Mai son sauƙi sai ya bi dokokin Ƙur'ani, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maƙasudin manzancin Muhammadu Rasulullah shine tuna ma mutane dokokin da Allah ya aiko wa manzanninsu. Ba a koyi da wani in ba su ba. Manzon Allah bai kira waɗanda ke da addini gabansa ba da wata kalma in ba musulmai ba. Idan sun ƙi bin wancan annabin, to a wannan lokacin sun kafirta a kan biyayya ga wancan annabin. Idan ba su bi manzon Allah ba, to bai kamata a kira su kafirai ba ko mushrikai, don ba wanda ya san dalilin da ba su gane kiran Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Ana ba irin waɗannan bayin Allah hujjoji bayyanannu ta ba yadda za su ce ba su gane abin da ake nufi ba. Wanda ya yi kalmar shahada, to shi ana iya kiran shi kafiri, amma sai idan ya ƙi bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a kafirta wani a kan ta'awili, don manzon Allah bai koya ta'awili ba. Wanda ya yi kalmar shahada ya fito da wata hanya ta ibada kuma ya yi aiki da ita, Kuma ya kira mutane zuwa ga wannan aiki, to waɗancan 'yan bida'a ne. Bida'a zunubi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai gafartawa. Ƙur'ani ya bayyana cewa kowa da kowa zai tashi a ranar tashin kiyama akan shi ne ya mallaki kansa. Manzon Allah ya bayyana haka a rayuwarsa. Mu tuna da lokacin da Mala'ika Jibril ya umarci Manzon Allah da tafiya gidan Banu Ƙuraiza, wa ya jira? To labarin da kowa. Wa ya jira? Shi yasa ban nemi wani yadda ba ga wani mutum in ban da ahlul kitab inda suka gwada so na. Misali, Professor Ishaya Audu ya kira wani ya ce, yaji ina so in yi takarar shugaban ƙasa, amma in bi sanu da 'yan uwana musulmai. Ya ce ya gaya man da shi ma dai karin shi abin da ya same shi, kuma ya ce zai mani addu'a a masallacinsa. Ta kuɗi ba ga Kiristoci, Kirista sun san gaskiya, su suna son a tsaya a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma musulmai fa ba su so. Rayuwar sahabbai ta gwada haka kuma, kamar yadda ruwan gulbi ko kogi asalinsa ɗigo ɗaya ne, to haka ma ƙungiyoyi da mazhabobi asalinsu mutum ɗaya ne. Wato gurin duk wata ƙungiya, gurin duk wata ƙungiya ko wani taron mutane akan tafiyar da rayuwarsu ta duniya, gurin mutum guda ne duk. Mutum na da 'yanci da gurin kare kansa da bin hanya mai amfani wajen rayuwarsa. Duk wani abu wanda ya sami mutum a rayuwarsa a nan duniya, ba wanda zai tuhuma in ba kansa ba. Haba, mun fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Yaya Allah zai zarge su akan abin da ya faru a yaƙin Uhud, ba zai zarge mu ba akan wannan wahala, fatara, wulakanci da rashin kwanciyar hankali a tsakanin musulmi? Ku yi tunani. Musulunci ya ba kowa 'yanci akan kamilallun kamannu masu daraja, tsayayyu, sanannu, da kuma daidaita mutane akan hanyoyin rayuwa. Kowane taron mutane ko ƙungiya suna da hisabinsu da kuma ƙa'idojin da suke bi. A addinin Musulunci babu bambancin ƙa'idoji a duk inda mutane suka taru. Burin duk wata ƙungiya ko taron jama'a shine neman kwanciyar hankali, cin nasara da kuma ƙaruwa. Burin kowa da kowa akan addini shine tsaida shi kamar yadda Allah ya tsaida shi, ta koyi da manzanni ko annabawa da kuma annabawa waɗanda su ne za su yi shugabanci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsakaninmu. Musulunci tun farkonsa ya gina mutane akan soyayya, taimako, ƙauna, kare dukiya, iyali, mutunci da kuma zuriya. Wajibi ne kowa da kowa ya tashi ya kare kansa daga duk wani abu wanda zai cuce shi. Sauran matakai su ne kula da iyali, maƙwabta da 'yan unguwa. Daga nan sai gari da duniya gaba ɗaya. Kariyar da mutum zai yi ma kansa su ne akan abubuwan ƙyama, munkarai, halaka da masu kawo ƙuncin rayuwa. Idan wannan shi ne asalin addini, ta yaya Za a ce ƙungiya ko taron jama'a sun kasa kare kansu daga duk wani abu wanda ba a kan addini yake ba? Ina dalilinmu? Tunda Allah ya bayyana cewa mutum bai samun wani abu face abin da ya nema ma kansa. Haka ma a cikin Attaura Allah ya ce bai halicci mutum ba kamar babban kifi ya yi iyo kurun a cikin ruwa. Na ce a diba littafin Khuluq Kamil na Muhammad Ahmed Jad Maulabika. Wannan bayani daga cikin littafin Shatibi ne, ya san littafin Mawaƙi'a. ‘Yan uwana musulmi, ba ku san addinin musulunci ba. Don saboda haka ina kiran ku, ku saurari wanda ya san addini ko ku bi shi, amma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine addini. Assalamu alaikum.